Kuɗi. To babban abin da yasa ƙasashen Afirka suke ci baya, saboda a lokacin da kun ga shekarun baya, idan muka yi budget sai mun nemi taimako daga wata ƙasa. Haka ne ko ba haka ba? Saboda budget da muke yi, arzikin da ake haƙo.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى.
الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين, نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله, صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا تقص قوة رمضان, هجرة منظن سيرة منظر رحمة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya daidai da 8 ga watan uku miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara ta 2025. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin suratu Yunus. A jiya mun tashi daga aya ta 3 zuwa aya ta 4, muna tsakan bayanai sai lokaci muna halinsa. A yau da yarda Allah subhanahu wata'ala za mu tashi akan wannan ayar. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya kasance shine jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah kuma ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukan mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance mu da mu da ku gaba ɗaya. Alaramma Allah ce ilaihi marji'ukum jami'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا، إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط، والذين كفروا لهم شراب من حميم، لهم شراب من حميم وعذاب أليم. لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Na'am, kamar yadda muka sani muna taɓo matsaloli na wato zakka da kuma abin da ya shafi tattalin arziki na zamani a gurguje. To, jiya mun yi alkawali kuma za mu tattauna akan wata matsala wadda wani idan an kawo ta zai ɗauka ma babu zama a musulunci. Shine abin da ake kira budget. An gane ko? Shine da English ke kira budget. Sai ka ji an ce an yi budget. To ai budget ba Hausa ba ne. Shi kuma da Faransanci su ce budget. Budget, B-U-D-G-E-T. Da Larabci kuma sai a kira shi mizaniya. Asalin shi miuzaniya, daga wazana yazinu miuzan, sai an ka ce mizan. To mizaniya shine budget, shine budget, an yi kasafin kuɗi in ji malam Bahaushe. Ko ba haka nan ba ne? To wannan akwai shi a musulunci ko babu? Wani kana kawo nan sai ce maka wannan ai a musulunci babu shi. Asalin budget shine tafiyar da ai gwamnati ne ko? To ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafa gwamnati ta farko a Madina. Ya aka tafiyar da su idan aka kawo kuɗin zakka, wa ake raba masu? Musulmi ake raba masu a tafiyar da wannan gwamnati, ko ba haka nan ba ne? Kuma musulunci dama ya ce wannan zakka tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqara'ihim. To asalin bidjekin nan da ake yi Abubuwa ne da suke haɗuwa daban-daban da ake kawowa. Duk ƙaryace-ƙaryacen da ake yi, dukiya abu biyu ake buƙata musulunci na farko gare ta: husnun nazar fi iktisabil mal wa husnun nazar fi masrafil mal. Dukiya ka'ida biyu gare ta a musulunci: a ina aka samo ta, a ina za a saka ta. Yanzu idan muka dubi ƙasar Faransa, sai a ce ƙasar Faransa ta yi bijje, ƙasar Amerika ta yi bijje, kasafin kuɗi. Wai da me ake kasafin kuɗin? Na farko ana dubawa ina kuɗi suke shigo ma gwamnati. Yanzu kun ga kamar ƙasar Faransa, manya-manyan abin da ke bata kuɗi a duniya, daga ciki na farko shine akwai sayar da iri. Iri, mun san iri, ƙwaya ta iri, sun ƙware wajen yin wannan iri a duniya. Amma tare da sharri, ba za su sai san maka iri ba, ka shuka shi ya fito kuma ka sake fitar da wani iri a cikinsa, ba zai yiwuwa ba. Shi yasa idan ka zo ka siyo shu, kuna gani muna sayan shu da gare su, muna watsa irin aiko, amma yana ba mu shu amma baya ba mu yaya. Da wannan Faransa take samun maƙudan kuɗaɗe na tashin hankali. Abu na biyu sai magunguna. Tana daga cikin ƙasashen da suka iya ƙera magunguna suna samun maƙudan kuɗaɗe. Abu na uku sai kuma sayar da makamai. Muna ganewa? Kenan yana daga cikin abin da Faransa suke samun kuɗi. To bayan wannan kuma akwai tsatsa arzikin ƙasashen duniya. Kaga uranium kin mu sai ta sa da shi cikin kasafi. Ita tana da kashi 95, Niger tana da 5. Kaga dole ta kasafi da kuɗin mu. Sannan kuma su za su buga muna kuɗaɗe, kaga wannan zai ba su damar su riƙe arzikin da suke so su yi kasafin kuɗi mai ƙarfi. To amma yanzu da wannan ya ɓata, za a samu matsala. To ashe yanzu kenan in za a kasafin kuɗi, yanzu misali kamar a ce gwamnatin ƙasar Nijar za ta zauna ta yi budget, a ba wani abu na ba, za a dubi ya da ina da ina ake samun kuɗi. Muna samun kuɗi ta fuskar fetur, ya kamata kuɗin nan na fetur a tabbatar da sun shigo hannun gwamnati gaba ɗaya. Muna samun zinari, a tabbatar da zinarin nan na ƙasa ne, na 'yan ƙasa ne, yana ga hannun ƙasa gaba ɗaya. Ko ba haka nan ba ne? Muna da uranium, uranium kin nan yana hannunmu. Muna ganewa? Sannan kuma akwai abin da ake ɗora ma masu kawo misali jangali, masu shigowa da kaya ta cikin ƙasa, abin da ake kira jamare, sai a haɗa waɗannan kuɗaɗen. Idan an haɗa waɗannan kuɗaɗen, to da su ne za a yi amfani a ce to an taro, an taro can, an taro can, gwamnati tana samun kuɗi ta wannan ɓangare, an haɗa, an haɗa, to an yi kasafi, za a ga za a samu kaza, kenan ma'aikata za a yi musu biya kaza, sannan kuma za a ƙirƙiro aiki kaza, a ƙirƙiro aiki kaza, a ƙirƙiro aiki kaza. Shi ne bajet ɗin fa, kasafin kuɗi. To babban abin da yasa ƙasashen Afirka suke ci baya, saboda a lokacin da kun ga shekarun baya, idan muka yi budget sai mun nemi taimako daga wata ƙasa. Haka ne ko ba haka ba? Saboda bajetin da muke yi, arzikin da ake haƙowa na ma'adanai, Faransa ke ɗaukar kashi 95 cikin 100, wani lokaci ta ba mu kashi 5. Biyar ɗin kuma in an ka kawo ma waɗanda suke jagorantar ƙasashenmu 'yan boko, sai su take abin da suka ga dama kuma su sake ɗauka su kai can. Sai ka iske dole a ce sai an yi bara. Muna ganewa? Dole sai an yi bara saboda mi? Saboda arzikin na ƙasar ba da shi, wato wata ƙasa ta ga kasafi da arzikin waɗansu ƙasashe. Shi yasa ba za ta taɓa yadda waɗannan ƙasashen su zauna lafiya ba, saboda da arzikinsu ne take kasafin arzikinta. Daga lokacin da arzikinsu ya koma nasu, to ita ta daina kasafi da nasu, ita kuma ba ta da arziki. Shi yasa ya kamata mu yi lissafi. Yau tun kafin a yi juyin mulki kana ji an ce Nijar ita ce ta ƙarshe a duniya, ko ba haka nan ba ne? Kuma sai a ce Faransa tana daga cikin ƙasashe masu tattalin arziki, masu arziki a duniya. Amma kuma Faransa ba ta da zinari, ko tana da shi? Mahakar zinari nawa akwai a Faransa? Babu. Fetur, Faransa tana da mai? Babu. Faransa tana da uranium? Ya an kai ta zan mai arziki, mu ka zan talakawa? Ghairu ma'qul. To dan haka wannan dogon Faransanci da turanci da wayo da wane ne da wane ne mu gane shi ba. Kasafin kuɗi za a yi shi ne da arzikinka, kuma baka yin kasafi da arzikin wani. Kuma idan za ka yi aiki, ka tsaya ka yi aiki daidai da abin da Allah ya baka. Amma kuma ya zamanto dukiyar nan an saka ta inda Allah ya ce. Yana daga cikin matsalolin ƙasashenmu, sai a ɗauki kuɗaɗe a yau ga muna da buƙata wajen wani abun da ke da muhimmanci, sai a ɗauka a sa inda wani abu da muhimmanci. Ko ba haka nan ba ne? Yanzu kun ga sai a zo a yi bikin abin da ake ce ma bikin ɗumki na duniya, sai ka ji an ce an saka miliyar 2 bikin ɗumki fa, inda za a tara 'yan daudo na duniya da 'yan luwaɗi su zo suna rawa ana abin nan. Alhali sai a ce kuma muna da buƙata yau miliyar 2, miliyon dubu so biyu, idan aka sa su cikin harkar noma za a ci amfani ko za a ci amfani ba? To don haka husnun nazari fi iktisabil mal wa husnun nazari fi masrafil amwal. Wannan shine kawai bakin budget kenan. Kada a yi almubazzaranci, kada a sa kuɗaɗe cikin wajen shashanci. Shi ne abin da shari'a take buƙata. Wannan shi ne hakikanin gaskiya. Da haka kakka a cika mu da wani budget, kuma kada waɗansu mutane su yi babakere da dukiya al'umma ta koma tasu. Mutum guda yana da gida 30 40, sannan kuma karuwa 10 gare, kuma kowace tana hawa mota. Karuwa shi kai wani ma idan yayi kuɗi ko daga cikin 'yan boko fa, kare ma bai son na Afirka, sai ya je ƙasar Jamus ko Ingila an siyo mai kare. Karen shi kuma yana da likita, abin da karen shi yake ci a shekara za a iya haɗa mutum 100 'yan Nijar ba su iya cin shi ba a shekara. Shin haka? Sannan ku dakuna cewa mutane suna nan suna ta aihuwar ɗaya ɗaya barkatai. Kai da ka je ka siyo kare da Turai kake ci da shi da arzikin 'yan ƙasa kake cewa mutane suna yin ɗaya barkatai. Waɗannan mutane sun gama rena ma mutane da wayo. Allah ya kyauta. To da haka wannan shine budget. Ba wani abu ne a cikin shi ba, kawai ana aunawa ne abin da ke shigo ƙasa ta fuskar empo, ta fuskar jamarik, ta fuskar arzikin da ke ƙarƙashin ma'adanai, a tabbatar da ya shigo, a tabbatar da ƙasa ke da izinin sarrafa shi. Abu na biyu, a dubi menene zai kai al'umma gaba, kada a sa dukiya wajen almubazzaranci. Bas. Amma mutumin da zaka iske biyan shi bai wuce miliyan 1 ba ko jika 500 a wata, amma yana da gida sun kai 100, kuma ka iske karuwa ta tana hawa motar miliyon 100, karuwa shi. Kuma waɗanda na cewa wai ai an zo an cika ƙasa da yara waɗanda ba su da aiki, shomar kaza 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 kaza. Wa kake gaya ma wannan magana? Allah ya kyauta. Malam sake maimaita mana wannan aya.
إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ilaihi gare shi ne shi kaɗai marji'ukum za a mayar da ku. In tabe fi'ili na raja'a yana iya ɗaukan mutum ya dawo bai ta'addi. In nice raja'a fulanun mina suƙi, wane ya dawo daga kasuwa. Fi'ili na raja'a yana nufin an dawo da shi ba tare da sai an ƙara mai alhamza ba ko shadda. Akwai fi'ilan da suke haka. Raja'a ya dawo, kuma raja'a an dawo da shi. Shi yasa Allah ya ce ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fa in raja'aka Allah, bai ce raja'aka Allah, bai ce arja'aka Allah ba. Fa in raja'aka Allah, in Allah ya dawo da kai kenan, ashe fi'ili na raja'a ya ta'addi ila al-maf'ul bihi bi nafsihi. To ilaihi marji'ukum, ga Allah ne za a dawo da ku. Wanga raja'a na mai ne wanda yake mai ta'addina, ga Allah ne makomako take, za ku dawo gaba ɗaya, jami'an gaba ɗaya. Wa'adallahi haqqa, alƙawalin Allah gaskiya ne, ko ba haka dan ba ne? Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad wama kana Allah liyu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ard innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah ya alƙawalin sai an dawo kuma ba wanda ya isa. Kullu nafsin za'iqatul maut thumma ilayna turja'un. An gane ko? Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a thumma stawa ila as-sama' fa sawwahunna sab'a samawatin wa huwa Bi kulli shay'in alim. Kafin wannan ayar ke cewa kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Dole ne ga Allah za a koma. Wa'adallahi haqqan, alƙawalin Allah gaskiya ne, innahu yabda'ul khalqa, Allah shine yake kagar halitta. Kaga yabda'u fi'ili mudari'i ne wanda yake nuna maka halitta ta yau da gobe da jibi da gata Allah yake yin ta. Al khalqa masdar bi ma'na al makhluq, innahu yabda'u al makhluqat. Allah shine yake kaga dukkan halittu. Thumma yu'iduhu, mun yi magana mun ce asalin shi thumma yu'widuhu ne, an kamar da wawun ta koma ya'un. Allah yake mayar da wannan halitta li yajziyal ladina amanu wa amilus salihat, dan ya sakan kama waɗanda sun kai imani suka yi aiki nagari bil qist da adalci. Kaga sai Allah ya fara da al muttafaqu alaihi qabla al mukhtalaf fihi. Kaga larabci ne kaji aiko shi yasa in ka ji malamai sun faɗi magana baka san ma'anarta ba, tambaya me yake nufi da ita. Bada bil muttafaqi alaihi qabla al mukhtalaf fihi, innahu yabda'u al khalqa, don shi yake fara halitta. Akwai shakkan cewa Allah shi yake fara halitta? Thumma yu'iduhu, sannan ya dawo da shi, dan saboda su suna shakkar dawo da halitta amma ba sa shakkar da farawa da ita. Ko ba karan ba ne? To shi sai fara da wanda an kai ittifaki akan shi. Shi yasa in za a tattauna a fara da wanda an kai ittifaki, sai in an gane wanda an ka zo daidai sannan a sai zuwa inda an kai saɓani. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya kafa dalilai daban-daban da suke nuna cewa zai mai da halitta. Malamai sun yi bayanin wannan, ana yawan maimaita su, al-adilla, adillatul ba'th wan nushur, wato adilla ne waɗanda Qur'ani yana yawan maimaita su, malamai sun faɗe su. Daga cikin su kagar halitta can da babu ta, yana nuna Allah zai iya, tunda wanda ya abu can da babu shi yana nuna cewa zai iya yin shi. Kuma gyara halitta, wato gyara abin da ya ɓaci shi ya fi wuya koyin abin da babu shi. Yin abin da babu ya fi wahala, ko ba haka nan ba ne? Muna Afirka muna iya gyara motoci, muna iya yin motoci, ba ma yin motoci, amma muna da masu gyaran motoci da yawa. To kaga misali a hankalce, tunda Allah shi ya halitta, in ta lalace a ce ya gyara ta, ai ba wani abu ne ga Allah. Ina fata ana fahimta ta. Shi yasa Allah ce afa ayina bil khalqil awwal bal hum fi labsin min khalqin jadid. Ko ba haka nan ba ne? Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, shi ya kage halittarku, kuma shi ya halicci abin da ya fi ku girma, kenan ba abin mamaki ba ne ya halicci abin da bai kai gare shi girma ba. La khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas walakinna aktsara an-nasi la ya'lamun. Sannan Allah ya rayar da waɗansu suna sun mutu kuma ya rayar da su. Wannan misali ne na Allah yana iyawa, ko ba haka nan ba ne? Fa qul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum taqilun. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allahu mutu thumma ahyahum أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا ثم بعثناكم من بعد موتكم la'allakum tashkurun. Duka waɗannan alamomi ne na kiyama, da kuma ruwa da Allah yake saukarwa su ma alama ne na kiyama. Tsiro ya fito da ƙasa ta bushe ba komai, ya fito ya girma ya yi ƴaƴa ya mutu ya koma kuma ya sake fitowa. Wa min ayatihi annaka tara al-ardha hamida fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij dhalika bi anna Allah huwa al-haqq wa annahu yuhyi al-mauta wa annahu 'ala kulli shay'in qadir. Da kuma bacci dan uwan mutuwa ne, annawmu akhul maut, kamar da cikin hadisi, kuma a tayar da kai. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil layli wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar thumma yab'athukum fihi liyuqda ajalun musamma thumma ilayhi marji'ukum thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah ya gane da mu. Sai Allah ya ce bil qist ko to dan mi Allah yake kaga halitta kuma ya maida ta liyajzi allazina amanu wa amilus salihati bil qist, dan ya sakan kama waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari, an gane ko, bil qist da adalci. To nan kaga Allah ya ce ya kage halitta ya sake mayar da ita dan ya tabbatar da adalci.
Muna gane wannan da kyau. Kuma wani lokacin sai kaga Allah ya ce a'a, shi yake da mallakar sammai da ƙasai don ya sakan kama mutane. In tabe a cikin suratul najmi sai Allah ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, sai ce liyajziyal ladina asa'u bima amilu wa yajziyal ladina. To me alaka wannan da wancan? Nan ya ce innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu liyajziya alladhina amanu wa amilus salihati bil qist. Ba ba kana ba ne? Can kuma sai ce a'a, walillahi ma fis samawati ma fil ardi liyajziya alladhina asa'u bima amilu. To cikin su dan wanne ne aka yi kuma wanne ne a illa ta haƙiƙani? To in kana son ka gane sai ka zamanto a'a kana fahimtar uslubin qur'ani da ma'ana da ita alqur'ani ya dusa. Da ya ce yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu, shina daga cikin rububiyya ta Allah. Kaga halitta rububiyya ce ta Allah, kuma haka nan ba ne? To kuma lillahi ma fis samawati ma fil ardi, mallaka samai da kasai na Allah na, shi ma shina shiga ƙarƙashin ma'anar rububiyya. Domin ar-rabbu shine al-maliku al-khaliqu al-mudabbir. Dan haka duk su ci karo da juna ba. To da ya ce ya sakan ka musu bil qist da adalci, ba ana nufin masu imani ɗaya za a yi ma adalci ba. A'a, nan kana iya ɗaukar wanga kamar misali mutashabih ne, don ya ce liyajzi allazina amanu wa amilus salihati bil qist. To su ko kafirai fa ba za a yi musu adalci ba? A'a, za a yi musu adalci. Wa nada'u al mawazin al qist li yawm al qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Bil qist da adalci. Al qist kalima ce musallaf lughawi mukhtaliful ma'na. Al-ramma in an ka ce al-qist, riƙe da kyau, kalima ce musallasun lughawiyun mukhtaliful ma'na, kuma akwai musallasun lughawiyun muttahidul ma'na. Al-qist shine adalci, al-qastu shine zalunci, al-qustu shine turaren wuta. Liyajzi alladhina amanu wa amilus salihati bil qist, kaji shine adalci. Wa nad'u al mawazin al qist, adalci. Al qast kuma zalunci. Wa amma al qasituna fakanu li jahannama hataba. Al qist kuma shine turaren wuta. To sunan shi musallaful lughawi mukhtaliful ma'ana. Kana dalibi an ka kawo kafun da sinun da tsa'un an ka ce fasara, sai ka ce a'a, adalci yake nufi. Yau an yi maka wasali, kai ka abin da ake nufi. To sai ka riƙe. Akwai wani littafi sunansa al-i'lam bi musallafil kalam, kai ƙoƙari ka samu wani littafi. Kaga akwai muttahidul ma'ana wanda ma'anar shi ba ta canzawa, kamar al-ramma, al-mahaqu, al-mihaqu, al-muhaqu, yamma su malam al-mahaqu, al-mihaqu, al-muhaqu, ya kuma yi bari in yi da larabci in hido maka harafi kakkace na barka a duhu. Al-mahaqu, al-mihaqu, al-muhaqu, me ake nufi da shi? A gani shi yasa ɗaliban ilimi ko bar ganin littattafai ba su da wasali kuna ganin cewa kun fahimce su, abi a hankali. Ilimi ba wasa ba ne, ilimi ba wasa ba ne. Shi al-mahaqu din ga da al-mihaqu da al-muhaqu dukan su sunan wata ne, al-qamar. Wata in ya kai kwanaki na ƙarshe ya fara ya wuce kwana 20 ɗin nan ya fara zuwa ƙarshe, to shi ake cewa al-mihaqu, kuma shi a al-mahaqu, kuma shi a al-muhaqu. Musallaful lughawi muttahidul ma'ana. Karatu ba wasa ba ne, mu dage mu nemi ilimi tun muna matasa yan uwa. Allah ya taimake mu. Sai Allah ce wallazina kafaru, su waɗanda na kafirta, lahum sharabun, suna da abin sha. Kaga intabe bai ce sharabun lahum ba, dan a nuna maka irin wannan abin sha ba mai shan shi sai kafiri, bi annahu yufidu wato alhasr, waɗannan ruwa masu zafi na kafirai ne, shi kadai sa Allah ya ce lahum sharabun min hamim. Bai ce sharabun hamim wato sharabun min hamimin lahum ba, dan tana ga ka san tsammanin wani zai sha irin waɗannan ruwa. A'a, kafirai idan sha waɗannan ruwa. Allah shi mun ruwa waɗannan ruwa. Lahum sharabun, suna da abin sha min hamimin, waɗanda suke masu zafi. An gane ko? Wa azabun alimun, da azaba mai raɗaɗi, ay mu'limun bima kanu yakfurun, saboda kafirci da sun kasance suna yi. In tabe nan sharabun kana iya ɗauka sai mawdu'i. Kaga sharabun Nan ana magana kafirai ne, to kaga kana da maudu'i biyu, abin sha na 'yan aljanna da abin sha na 'yan wuta. Tunda lahira aljanna ne da wuta, ko ba kanan ba ne? To ya abin sha na 'yan aljanna yake, ya abin sha na 'yan wuta yake? Kaga ayoyi zaka samu, kaga al-mawdu'ul qur'ani ke. Muna ganewa? To kaga nan ya abin sha na biyu kuma ba abin sha ne akwai aljanna ba, ba abinci akwai abinci ko? Kaga nan ma sai ka ƙara abincin 'yan wuta yadda zo a cikin alkur'ani da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, abincin 'yan aljanna ya zo cikin alkur'ani da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Kaga mawdu'i bi sun karu gare ka. To haka dai in kana son ka fitar da mawdu'ai sai ka tattaro. Yanzu misali tunda nan Allah yana magana abin shan 'yan wuta, Allah ya kawo abubuwa da dama waɗanda 'yan wuta za su sha, Allah kai mu tsari da su. In ka diba cikin Adwa'ul Bayan ya kawo waɗansu daga cikin su, ya ce Allah subhanahu wataala ya faɗa yatufuna bainaha wa bain hamimin an amin, ruwa ne mai tsananin zafi, wasu kuma an hamiman faƙaƙƙa'a am'a'ahum, ruwa ne mai kakkatse hanji gaba ɗai. Ina fata an fahimce ni. Su zubiki Allah kai muna tsari. Allah ce yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim yusharu bihi ma fi butunihim wal julud. Ruwan yana narkar da abin da ke cikin su kuma yana narkar da wato abin nan. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl, ruwa ne wanda ka san kamar mai wanda an ka tafarfasa, yashwi wujuh. Allah ya ce yana kwayiki naman wato fuska. Subhanallah, Allah kai muna tsari. To Allah subhanahu wataala ya faɗi wannan. Sannan kuma daga cikin ruwansu akwai ma'un sadid, wanda suka ce shine ruwan da ke fitowa daga kamar ruwan kurji suke, ruwan da ke fitowa daga farjin mazinata a ba su su sha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hannan kuma akwai abincin da za su sha. To dan haka dai kaji yadda ruwan in mutu suke, lahum sharabun min hamimin wa azabun ali, da azaba mai raɗaɗi bima kanu yakfurun, saboda sun kasance suna kafirce ma Allah. Allah bai zalunce su ba, kuma su da kansu za su faɗa cewa sun kafirce ma Allah. Wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Haka Allah ya ce. Malam mu je aya ta gaba. Huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'a.
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق. يفصل الآيات لقوم يعلمون.
Na'am, Ibn Ashur a cikin tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir da ya zo bayanin munasabar wannan aya da ayoyin da suka gabata, yake cewa hadha isti'nafun ibtida'i, wannan fara magana ne, ma'ana wata magana ce da aka fara ibtida'iyun wadda tana nan mai wa kuma ta zo da wani sako nata mai zaman kansa. Aidan kuma fa dhamiru huwa, dhamiri na huwa inda anka ce huwa alladhi a'idun ila ismil jalala ko a'idun ne yana koma zuwa ga sunan Allah fi qawlihi inna rabbakumullahu. Tunda anka ce inna rabbakumullahu, wancan wato ba shine Ubangiji shine Allah ba, to kuma huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya, damiri yana koma zuwa gare shi kina akwai munasaba ko babu?
Ne asalin shi akan yadda za a siyasar tafiyar da mutane. Ana koya maka ga yadda halin mutane yake, ga yadda halin mutane yake, ga yadda zaka gane mugu, ga yadda zaka bincike mugu, ga yadda zaka kama mugu.
Ibnu Ashur ya ce wa hadha istidlalun akhar, wani dalili ne Allah ya ƙara kafawa alam firadihi ta'ala bi tasarruf fil makhluqati, wanda yake nuna Allah shine yake da iko akan tafiyar da halittunsa gaba ɗaya, ba wanda yake ma Allah katsalanda.
Police kenan. Ita ko in mun ka ɗauki kalima ta guard, ta samu asali daga verb garde, shine tsare abu. Garde national, duk da yake da English ba sa amfani da national, sai su ce Republican Guard.
Muna ganewa? Yace wa hadha launun akhar min al-istidlal ala al-ilahiyya, wani dalili na kuma suke nuna yake nuna Allah shi kadai cancanta abota masa.
Kalima ta republic kalima ce wadda haɗo ta an kai asali, ba kalima guda ba ce.
Muna ganewa?
Kalima ta public, Malam Abdullahi, in aka ce douche public, na kowa da kowa, ko ba haka ba?
Yace mamzujun bil imtinani ala al-mahjujin bihi, amma Allah ya hada wannan dalilin tare da nuna ni'imarsa, ya ce akan waɗanda ake kafa ma hujja, li anna ad-dalil as-sabiq kana mutadamminan li azimi amri al-khalqi wa si'ati al-ilmi wal qudra, domin dalilan da Allah ya kafa waɗancan na farko suna nuna girman umurnin Allah ne da yalwar ilimin Allah da ƙudurar Allah, bi dhikri ashiya'a laysat lil mukhatibina hazzun fi tamattu' biha.
To turawan Faransa sun sha azaba ƙarƙashin masu mulkin su na turawa. Monarchy ce ake amfani da ita, sarki ne yake mulki. Aka zo aka ga zaluncin su yayi yawa, da sarakai da masu kuɗi da malaman coci, tunda su ne malaman su, sun haɗa kai sun tsace arzikin ƙasar, sun bautar da mutane. An ka gane harkar nan zalunci ya yawa, sai an kai Revolution Française.
Allah ya faɗi abubuwan da Waɗanda an kai ma bayanin su ba su da wani amfanuwa da su, ma'ana da an kai zancen misali inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshi, ko ba haka nan ba ne?
An kai Revolution Française wadda ta ɓarke 1889 ta ƙare 1899. An ka kashe sarki, an ka fille kansa, sai an ka yi republic. Public mulki na jama'a ne.
Duk waɗanda abubuwa da aka faɗa Allah ya daidaita akan al'arshi, yayi kaza yayi kaza, dan nan dalilai ne da suke nuna kudura ta Ubangiji, amma ba sa nuna ni'ima zuwa gare mu.
To yanzu sarki da malamin coci da masu kuɗin Turai sun ƙwace. To yanzu kuma sai aka yi fito na fito da su, aka kama sarki aka fille kansa, sai an kai republic, sake dawo da mulki ga hannun jama'a.
To amma yanzu tunda an yi bayanin wasu dalilai, sai aka dawo da waɗansu dalilai da suke nuna Allah shi kaɗai cancanta a bauta masa, kuma sai aka nuna muna wata ni'ima wadda take tare da mu, domin abin da yake kusa da kai yanzu al'arshi, cikin mu ya taɓa ganin al'arshi?
Commencer farawa, recommencer sake maimaitawa. Muna ganewa ko?
Babu, ko ba haka nan ba ne?
To idan muka ɗauki kalma ta gendarma,
Amma kuma da ya ce huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an, Allah ya sanya ƙasa ta zamanto mai haske. Muna ganin rana ko ba mu gani?
kafin a tarihi in ka ɗauki littattafai masu bincike kan asalin shi aikin jandarma.
Ai ko makaho da bai ganin rana amma yana jin zahinta. Eh, to dan haka kenan yanzu sai Allah ya ƙara kawo dalilin da yana haɗe da ni'ima. Waɗancan dalilai suna nuna ƙudurar Allah, amma galibi ba su tare da wata ni'ima wadda muke gani kai tsaye. Amma su rana da wata, in ma mun jahilci wani abu, za mu jahilci su. Mun gane wannan? Wannan shi ne munasabar wannan dalili kuma da bambantuwarsa da sauran ƴan uwansa. Yanzu sai mu dawo zuwa ga wato tafsiri na Jalalaini, mu ɗauki ɗaiɗaikun kalmomi tare da bayanin abin da ya sauƙaƙa. Wallahu ta'ala a'lam. Yace huwa allazi, Allah shi kadai ne. In tabe kullun ina gaya maka, in ka ga allazi ta zo a wurin da ko an cire ta ma'ana tana nan, to tana nuna kadaituwa. Kaga asalin maganar huwa ja'ala shamsa diya'an, ana iya cewa haka ko ba haka nan ba ne? Huwa Allah ja'ala, shi ya sanya rana, amma sai an ka ce huwa allazi, to tana nufin shi kadai ne. Ina fata ana fahimta ta. Allahu allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha, ana iya cewa Allahu rafa'a as-samawati, ko ba iya cewa haka nan? Amma sai an ka ce Allahu allazi, to shine wanda shi kadai. To hakan ga huwa allazi tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan. To huwa allazi, Allah shi kadai ne wanda ja'ala shamsa, ya sanya rana, diya'an, ta zamanto mai haske. In ka duba cikin Jalalain ya ce zatu diya'in, ma'abucin haske. Kalima ta diya, qumbul, ba qumbula ba, qumbula shine bomb da Larabci. Qumbul wani qari'i ne wanda ya ruwa daga Ibn Kathir, shi yana karantawa diya'an, huwa alladhi ja'ala lakum ash-shamsa diya'an, bai ce diya'an ba. In ka ji an karanta haka kaka ce babu wannan qira'a, ka koma ka tambayi malamai ilmul qira'a sun ga maka akwai ko babu. To diya'an da tana nufin haske. To dukkan wannan malaman lokaci suka ce shi diya a matsayin masdar yake. Rike da kyau, matsayin me yake? Masdar. Asalin shi da'a yadu'u, sai a ce diya'an. Asalin shi diwa'an ne domin daga adau'u ne, dawo. Shi ya sama Sheikh Muhammad Al-Amin Shinqiti da littafin sai samu suna Adwa'ul Bayan. Adwa'ul Bayan. Kaga mun san mi da a cewa ba. Haske mi ne da a cewa? Jami'in haske da Hausa. Haskunna, hasake, ko haskoki, ko hasakai, ko haske mai yawa, ko haske daban-daban. Ala ayyati hal. Almuhimmu dai kalima ta diya'an asalin ta diwa'an ne. In ma ka karanta ta diya'an, asalin shi diwa'an ne. Wawun ce an ka maida ta ya'un ko an ka maida ta alhamza. Masdar ne. To Allah shi ya sanya rana ta zamanto haske gare ku, ai za tu daw'in nurin. Wal qamara, sai Allah subhanahu wata'ala ya sanya wata, an gane ko, nuran mai haske. Muna ganewa asalin maganar wa huwa wato wa huwa alladhi ja'ala al-qamara Nura. Allah shi ya sanya wata ya zamanto mai haske. A nan akwai wani abu wanda da yawa daga cikin masana ba su yi bincike kan shi ba, suna ganin ba a gano shi ba sai zuwa wannan karni na ƙarshe, amma tabbas gashi Alƙur'ani ya tabbatar da shi. Mun sani cewa akwai wani masani da ake kira Abdulmumuni Diop ɗan ƙasar Nijar. Haka ne ko ba haka ba? Shi ne wanda ya ƙirƙiro abin da ake kira system solar, solar system, ko ba haka nan ba ne? Duk duniya an yarda shi ya ƙirƙiro wannan, wanda kuma gwamnati duk da yake yanzu babu ƙarfi, amma dole sai an je an yi shari'a a kotuna na duniya, saboda babu kamfanin da yake da izinin ya yi amfani da wannan fasahar sai ya ba gwamnatin Nijar kuɗi. Tunda haƙƙi ne na ikhtira, shi ya ƙirƙiro wannan.
Amma Turawa suna nan suna ƙarya, suna so su ce ya sayar ma ƙasar Almaniya wannan fasahar, ƙarya suke yi. A ina takarda, a ina aka sa hannu? Saboda Almaniya ita ce tafi kowace ƙasa ci gaba a cikin wannan ɓangaren, China ta ɗauka. To Abdulmumin Diop shi ko ɗan Nijar ne, kuma sun yi su bashi takardar zaman ƙasa nationality ya ƙiya. America ta so haka ya ƙiya. Rasha ta so haka ya ƙiya. Jamus, saboda in sun bashi nationality kenan wannan haƙƙin zai koma nasu. Duk fano solar da an kai ya kamata sai an bi haƙƙi. To Qur'ani yayi ishara zuwa ga wannan. Bari ka ji. Sai ya ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an, sai ce mi wal qamara nuran. Me yasa bai ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an ba wal qamara diya'an? Kuma me yasa bai ce huwa allazi ja'ala shamsa nuran ba wal qamara nuran? Da yawa ba sa hankaltawa. Akwai bambanci tsakanin ad-daw'u da an-nur. Shi an-nuru haske ne wanda bai ɗauke da sinadari. Shi ko ad-daw'u haske ne wanda yake ɗauke da sinadari. Ba sani ko muna fahimta ba. Shi haske yanzu kaga wutar lantarki, wannan wutar da muke amfani da ita, nuru ake kiranta, ba a kiranta ɗau. Amma shams sai a ce ɗau'u shams. Me yasa ake cin shi ɗau? Saboda hasken rana tare da sinadarai yake. Shi yasa kuke ganin waɗannan shukokin da muke gani suna amfanuwa da hasken rana. In babu hasken rana za su samu illa mai yawa, su yi saurin mutuwa. Sannan ‘ya'yan itace, wannan hasken ranar da wannan ganyen ice yake zuƙa, ‘yan biology da ‘yan agriculture sun gane yana daga cikin abin da zahin ke shiga ya isar da sinadarin da ake so ga ‘ya'yan itace har su samu ta'am, ɗanɗano iri daban-daban daban. Wannan ya nuna cewa ɗan adam idan baya samun hasken rana, fatarsa tana samun matsala. Shi yasa mutanen Turai suke zuwa a ƙasashen Afirka a lokacin da ake yin tsananin sanyi a ƙasashen su saboda su samu wannan zafin ranar ya buge su, su samu wannan sinadarin. Shi yasa ƙasar Canada, le pays Paul da ake kira Paul, irin su Canada da can les Eskimo, mutanen ƙasar Rasha, idan lokacin sanyi yayi tsanani wanda ba a ganin rana, inda ake yin wata 6 ana rana, wata 6 ana yin dare, to masu kuɗinsu wani lokaci su ƙasar Canada da sauransu sai su gudu su je ƙasar Brazil, su ta inda ake ganin rana. To talakawan akwai magani da ake ba su a kemis. Na yi kallon wannan documentaire, dole sai sun sha wani magani, wani ƙwaya ne suke sha wanda ake ba su suna sha don saboda ya ba su wannan sinadarin na rana kafa ta su ta lalace. To shi yasa ad-dawu, in ka ji Qur'ani ya amfani da kalima ba banza ba. Ad-dawu shine haske wanda yake ɗauke da sinadari. Annuru kuma haske ne wanda bai ɗauke da sinadari. Shi yasa hasken wata baya ɗauke da sinadarai, amma hasken rana yana ɗauke da sinadari. Kaga Qur'ani ya faɗi wannan, amma yanzu Abdul Mumini Diop ya kirkiro wannan sai aka ce a'a, ai shi ne ya gano wannan. Mu ce bai yi ƙoƙari ba, ya yi ƙoƙari, amma Alqur'ani ya riga ya isharar zuwa. Mun gane wannan da kyau? To, don haka yan solar system, ku bi Qur'ani a hankali. Wa qaddarahu manazila, ko ba haka nan ba ne? Wa qaddarahu, sai Allah ya kaddara shi. Kadiba mai Jalale ne ya ce min haythu sayrihi, ta fuskar tafiyarsa, manazila, an gane ko? Yace 28 manzilan, masauki 28, fi 28 lailatan, cikin kwanaki 29, min kulli shahrin, na kowane wata. Wa yastatiru, yana boyuwa, lailataini, dare biyu, in kana shahru 30 yawman, in wata yayi kwana 30, aw lailatan, koko in yayi wato abin nan, aw lailatan in kana 29 yawman, koko ya koyi dare guda idan zai kwana 29. Idan wata yana kwana 30 zai koyi dare biyu, idan kuma wata yayi kwana 29 zai koyi wato dare ɗaya. Ina fata an fahimta. To shine manazila. Dama manazila jam'i ne na manzil, manzil kuma maf'il ne. Dama fi'ili ka riƙe da kyau, intabe, in fi'ili yana ɗaukar kasra To ismul zarful zaman, zarful makan da masdarul mimi kin shi sai su haɗe wuri guda. Kaga nazala yanzilu aka cewa, to sai a ce manzil, jam'in shi sai a ce manazil. Amma inda fatha ce ko damma fi'ili mudari yake ɗauka sai kuma maf'al. Sakana yaskunu sai a ce maskan. Kataba yaktubu sai a ce maktab. Kenan sai zan makatib, wancan kuma manazil, wancan kuma masakin. Wajen jam'in ba su da abin ga, amma fi'ilin su yake bambanta su. Yasa kai hattara larabci tun daga fi'ili mudari'i, daga nan na tasrifi yake canzawa. Da fi'ili mudari'i ya ɗauki kasra, to amrin ma sai shi ɗauki kasrarsa. Nazala yanzilu fi'ili amri, inzil, to kataba yaktubuha ala ramma, uktub kaga ya ɗauki dhamma, to fataha yaftahu, iftah. Madin da amrin da mudari'in tare suke tafiya. To hakan ga shi ba wancan in ya ɗauki kasra, to shi ma kasra zai ɗauka. In ko wancan ce ɗauki fatha da dhamma, to shi kuma wancan fatha zai ɗauka. Wato maf'al da kaji maf'al to mudari'in ko dhamma ko fatha, amma in ka ji maf'il to mudari'in shi kasra ne gare shi. Mun gane wannan da kyau. To manazila masaukai ne guda 28 ko zuwa abin nan guda 20, abin nan masaukai ne guda 20 da ya ce 28 ko yawwa, waɗanda suke sauka a cikin kowane yanki na ashe wata kullum yana da masauki da yake sauka a cikin shi. Ina fata an fahimce ni. Waɗannan wa qaddarahu manazila li ta'lamu adad as-sinin wal hisab. Ibnu Jarir at-Tabari, shaykh al-mufassirin, a cikin tafsirin sa da ya zo wajen wa qaddarahu manazila ya kawo wata mas'ala da malaman tafsiri suka kawo, bana son in wuce sai na kawo ta dan saboda muhimmancin ta. Inda Allah subhanahu wata'ala ce wa qaddarahu manazila, Allah ya kaddara mishi masaukai. Yake cewa ya ce to wa qaddarahu manazila, yaqulu Allah yana cewa qadahu, Allah shi yayi hukunci kenan ga wata, fasawahu ya daidaita shi manazila masaukai, la yujawizuha ba zai wuce ba, wala yaqsuru dunaha kuma ba zai gajiyawa ba akan su, ala halatin wahidatin abadan, kullun sai yayi waɗannan masaukai, babu yadda zai kubcewa, dan a nuna maka kudura ce ta Allah. Eh, ba zai wucewa ba, kai yanzu in ka ce wani tsayanin ba zai tsaya ba. Wa qala, sai Allah ce wa qaddarahu manazila fa wahadahu, sai kawo shi shi kadai, ya ce wa qad zakara ash-shamsa wal qamar, ya kamata ya ce wa qaddarahuma manazila. Sai Ibnu Jarir at-Tabari ya ce fa inna fi dhalika wajhayn, kaji akwai magana guda biyu. Ahaduha, na farko, an takuna alha'u fi qawlihi wa qaddarahu lil qamari khassa. Wasu ka ce kenan wa qaddarahu tana kuma zuwa ga wata, domin mi wata shine muzakkar, ko ba ka dan ba ne? Li'anna bil ahillati yu'rafu inqida'u ash-shuhuri was-sinina, domin a shari'a ta musulunci bil ahilla da watanni ne ake gane karewar wata da kuma shekaru, ya ce la bi shamsi ba da rana ba. To tunda da shi ne sai Allah subhanahu wataala ya nuna muna ga wanda da shi ne ake gane lissafi. Lissafi na rana lissafi ne na turawa, ko ba haka nan ba ne? Ke samu rana tana farawa a musulunci da wani lokaci? Da wani lokaci? Daga rana ta faɗi wata ya bayyana, kenan mu da wata muke fara lissafi. Su ko turawa wani lokaci rana take farawa? Minuwi ƙarfe 12 dare, saboda su da rana suke aiki. Shi yasa yanzu yau muna wace rana? Asabar. To idan magariba ta yi, Lahadi ta shigo a musulunce, ba sai safiya ta waye ba. Dalili kuma idan aka ce an ga wata yau, ran da muke fara yi tarawihi, mun ɗau azumi? A'a, saboda da wata da faduwar da wata ake fara lissafi. Shi yasa wanda aka haifa bayan sallan magariba to dan yinin gobe na ba dan yinin yau ba ne. Kun san mutane suna kada cikin irin wannan lissafi. Ce a mallan ai bayan magariba ne, ai miliyoyi ba ta shigo ba, ce maka an kai mu miliyoyi muke jira. An gane ko? To kaji wannan. Sai ce wal akharu, waɗansu malamai sun kace an yakuna uktufiya bi dhikri ahadihima anil akhar. Wasu malamai suka ce a'a, wa qaddarahu manazila ba ya shafi wato wata ne kadai ba, ya shafi rana.
Kama qala fi mawdi'in akhar, kamar yadda Allah ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minina. Amma ai ba wai rana kawai ake nuna ba, wai ya kamata a ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu ma ba, ko ba haka nan ba ne? Amma saboda abin da ya shafi ɗaya ɗin ya shafi ɗaya ɗin, tunda Allah ya ce wa qaddarahu manazila, asalin magana wa qaddarahu manazila wa qaddaraha manazila, domin ita ma rana tana da nata masaukai guda 360 na shekara. Ina fata an fahimce ni. Tunda ita ma tana da nata kwanaki da take yi kafin shekara ta kewayo. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahuna. Sai sun kace to ita an shafe nata saboda ta fuskar wata, tunda shi ma yana nashi hanyoyi, ita ma tana da nata. In an ambaci na wata, ita ma an ambaci nata. Ba sani ko mun fahimta ba. Kaji abin da malamai sun kace. Kenan kaga wa qaddarahu manazila, ko kace wa qaddara al-mazkur ash-shamsu wal qamaru manazila li kullin manazil, ko kace wa qaddarahu al-qamaru manazila wash-shamsu aidan qaddaraha manazila, mafhumun min as-siyaqi, kama qala ta'ala wa ja'ala lakum sarabila taqikumul harra wa sarabila taqikum ba'sakum wa ja'ala lakum sarabila taqikumul harra wal barda. Domin cikin zahi akwai tuwafin zafi, cikin sanyi akwai lokacin tuwafin sanyi. Waye babu ilimin yin waɗannan sutura gaba ɗaya? Allah. To dan ya ce waje lakum sarabila taqikumul harra, to waye ba mu kuma tufafin da muke tufatar da kanmu a lokacin sanyi? Allah. Muna ganewa? To wannan shi dai ne. Sai Allah subhanahu wataala ce li ta'lamu adada sirina wal hisab, ko ba haka ba? In muka duba nan cikin Jalalaini yake cewa li ta'lamu adada, li ta'lamu dan ku sani bidalika, da tafiyar kenan waɗannan ranaku da wata, ko rana da wata, adadin sinina, kusan adadin shekaru, wal hisaba da lokaci. An gane ko? Kusan adadin su da lokaci. Ma khalaqa Allahu zalika, Allah bai halicci waɗancan abubuwa ba al-mazkur. In ka ga rawa duk abin da ya faɗa tun da can farko, ko Allah bai halicci wata da rana ba illa bil haqqi, sai don gaskiya, la abasan, ba dan wasa ba. Ta'ala an zalika, Allah ya fi ƙarfin yayi wasa. Shi yasa Allah faɗa wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin. An gane ko? Wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Fata'ala Allahu al-malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Allah ya fi ƙarfin yayi wasa. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq. Allah bai halicci wannan ba illa bil haqq, sai dan gaskiya. Wato uslubul hasr ne, ma da illa tufidul hasr. Ma khalaqa Allah, Allah bai halicci wannan dan komi ba illa bil haqq, sai dan gaskiya. Annafi wal ithbat yufidul hasr. To dan haka duk wanda ya tunanin Allah ya halicci sammai da kasai dan wasa, ko katon kaddara ya cito ya koshe ce a'a, c'est la nature qui se transforme, ita nature ita ta halicci sammai da kasai. A da kun kai karo da mala'ikin mutuwa za ka yi bayani, eh, za ka gane kowane ne nature in kai tambaɗaɗɗe na. Eh, ha ba wallan nature, eh, yan nature, wai ka ji wasu da English ce nature, wai nature ta yi haka. Allah ya kyauta. Yufassilu al-ayati, ko mu nan cikin Jalalain ya ce bil ya'i wan nuni, ko ba haka nan ba ne? Kaga shi kenan sai ta barka. Shi yasa in akwai ɗalibin ilimin da ke son ya bincike kan qira'at, sai ya ɗauko qira'at cikin da ke cikin Jalalain, sai ga inda ya kawo su, sai yayi bincike kansu da taujihin su, dan ma kana iya samun masters ko doctors. Na baka makulli. Yufassilu al-ayati ko nufassilu al-ayati, ya ce bil ya'i ko ya ce wan nuni. To wane ne ya karanta bil ya? Wane ne ya karanta bin nun? Shin dukkan kira'o'in mutawatire ne ko shadza ne? In mutawatire ne duka, to da wace ce da wace, da tawa da tawa an mutawatira. In kuma akwai shadza, wacce ce mutawatira, wacce ce shadza? Sannan in mun kare wannan, ya za mu yi taujihi tsakanin waɗannan qira'atin ne, in mutawatira ne, in kuma mutawatira ne wa shadza? Kaga karatu ne mai yawa, ko ba haka nan ba? To bari mu ji abin da malamai sun kace. Sun kace yufassilu al-ayati, ai ya ce bil ya'i ko? Suka ce Ibnu Kathir al-Makki da Abu Amr ibn al-Ala al-Basri da Imamu Hafs da Imamu Yaqub su sun ka karanta yufassilu al-ayati. Kaji su ne sun ka karanta bil ya'i, ka riƙe da kyau. Su sun ka karanta bil ya'i.
Sannan kuma albaqiyya waɗanda ba a kawo su ba sun ka karanta nufassilul ayati bin nuni. Idan ka ji dukkan su qira'o'i ne mutawatirai. To yanzu an kare wannan, amma yanzu akwai abin da ya saura, to taujihin qira'at kin kuma ita qira'a yufassilul ayati ya za mu taujihin ta? Sai malamai sun kace babu matsala, ai sunan Allah ya gabata, huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an, ko huwa to yufassilu. To kuma inda an kace nufassilul ayati a qira'ata jamhur kenan, to ita ko ya za mu yi da ita? Akwai can ya ce akana lin-nasi ajaban an auhayna, to nufassilul ayati. Illa nan abu guda zaka ganewa, annunu litta'zim, ba tana nufin akwai alloli da dama ba. Ka san kiristoci an kace musu ku tafi cikin Qur'ani ku ce musu ai gashi nan Allah yana cewa nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wama arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim. Kaji a nuhi ba Allah guda ba ne, yana da yawa. An kace musu kai annunu litta'zim, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Da haka annunu litta'zim. To kadiba cikin littafin wato tawjihul qira'at al-ashr na Kursi Maliki Abdullah ƙarƙashin wannan ayar, kadiba cikin al-qira'at wa asruha fi at-tafsir wal ahkam na ustad Dr. Salim Bazmul, kadiba cikin qala'idul fikr fi tawjih al-qira'at al-ashr, kadiba cikin ad-durr al-masun fi ulum al-kitab al-maknun, kadiba cikin al-bahr al-muhit na Abu Hayyan at-Tauhidi, kaga yadda ake at-tawjih bain al-qira'at. Nufassilu al-ayati ko nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun, ga mutanen da suke masu ilimi. To da an ka ce liqaumin ya'lamuna, sai majalali ne rubuta wato abin nan liqaumin ya'lamun ko ya ce liqaumin ya'lamuna kenan. Da an ka ce yufassilu, ya ce bil ya'i wan nuni, mun yi bayanin wannan. Yubayyinu, Allah yana bayanin ayoyi kuma yana rarrabe su daki daki. Al ayati ayoyi, liqaumin ya'lamun ya ce ga mutane waɗanda suke masu sani, ayyata dabbaruna. Waɗansu malamai suka ce na abin da ake nufi ba wai masu ilimi masu neman ilimi ba, li qaumin ya'lamuna ga mutanen da su masana ne. Nan fi'ili an yi amfani da shi amma ana nufin suna. Ma'ana wai a wajen su akwai lokacin da fi'ili muta'addi sai ya koma ma'anan lazimi saboda sifa ake nufi da shi. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamuna, na abin da ake nufi qul hal yastawi al-alimuna wa ghayru al-alimun, shine abin da ake nufi. Mun gane wannan. Mai Jalalain ne ce ya tadabbaruna, waɗanda suke tadabburi su tsaya su yi zurfaffen tunani game da ayoyin Allah. Yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamuna, a cikin as'ilatul qur'anil majid wa ajwibatuha na Muhammad bin Abi Bakr bin Abdul Qadir Ar-Razi, a farkon suratu Yunusa a shafi na 141 a mas'ala ta 413 ya ce fa in qila, idan aka ce kaifa qala Allah ta'ala, ya akai Allah ya ce yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamuna, Allah yana rarrabe ayoyi, yana bayanin ayoyi daki daki ga mutanen da suke da sani. Wallahu ta'ala, alhali ko Allah fassala al-ayati, yayi bayanin ayoyi daki daki lil ulama'i, don malamai, wal juhali, da jahilai aidan kuma. Tunda Allah bai sauka ah yo in dai don malamai dan an kai don me yake wa'azi kenan, sai a daina wa'azi, tunda ai sai ana wa'azin na ma waɗansu mutane za su gane. To ko Allah ce nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun, sai malam ya ce qulna, za mu ce lamma kana yaqa'u tafsilul ayati makhsusan bil ulama'i, da ya zamanto ya abku cewa an keɓance bayanin ayoyi keɓance ga malamai, wantifa'uhum bit tafsili afsa, amma malamai su suka fi amfanuwa da rarrabe ayoyi, domin su za su gane kuma su za su isar da sako daidai gwargwadon yadda mutane za su gane, sauran sai su adafa tafsila ilaihim, sai Allah ya danganta zuwa gare su, wa khassahum bihi, ya keɓance su shi. Wani lokaci in Allah ce ya sabkar da abu dan wali saboda shi kaɗai ne ke amfanuwa da shi, ko a'a shi ne ya fi amfanuwa da shi. Qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamuna, qad fassalna al-ayati liqaumin yafqahuna, na ana nufin waɗanda suke da sani domin su ne sun kafi amfanuwa da su. Shi yasa ya ce wa min ayatihi wato manamukum bil-laili wan-nahari wabtigha'ukum min fadlihi, ko ba kana ba ne?
Abin nan, wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, tatami inna fi dhalika laayatin lil alamin. Akwai qira'a lil alamin, ita ce qira'a ta jamhur, amma Hafs lil alamin, da masu ilimi. Saboda mi? Saboda shi mai ilimi shi kadai ne wanda zai saurarawa ya gane abin da ake nufi, ko ba haka nan ba ne? In yayi amfani da shi to shikenan. Can lil alamin da dukkan talikai, amma lil alamin ga malamai. Yasa na Allah ke bance cikin wannan qira'a? Saboda su ne jagora a cikin tafiya, su ke gane saƙon Allah su isar da shi zuwa ga waɗansu. Mun gane? Dan haka kawai ne ce a'a, ai Allah ya ce mallamai ɗaya na za su aiki da ayoyin Qur'ani. Kai yi aiki da wagga aya haka, kai kwancin ka kace malamai Allah ya ce nufasilul ayati liqaumin ya'lamuna, baka yi ibada ba, wallahi zaka gane kurinka. Kawo mala karanta aya ta ƙarshe, lokaci ya tafi.
إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون.
Na'am, kafin mu fassara wannan aya mun manta a cikin al-Iklil fi istinbat at-tanzil, Imam Suyuti da ya zo wajen qauluhu ta'ala wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada as-sinin wal hisab, ya ce aslun fi ilmi al-mawaqit. Wannan aya tana matsayin asali ko tushe na sanin ilimin lokuta, wal hisabi da sanin lissafi, wa manazilil qamari da kuma masaukai na wata, wa tarihi da sanin ilimin tarihi. Kaga ilimin tarihi a ce an haifi wane a rana kaza, a shekara ta kaza, a wata na kaza, gashi nan li ta'lamu adada sinina wal hisab. Wani na iya zafa ce kaji karta, wai an ce akwai abin nan karta d'identité le 15 premier 1982 kaza, haza bid'a. Ina na cikin hadisi an kace a huɗu inda an ka aihi mutum? A kaji Allah ce li ta'lamu adada sinina wal hisab. Qur'ani ya zo da kiyaye lokuta. Yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Ana iya sanya shekaru da lissafi, an yarda da shi a musulunci. In baka gane ba kada ka yi gaugawa, saboda daga baya in dalili ya zo ka gane kuma sai shi ya ce ma kada ka karɓa, idan yi tawili, kaga abin ya baci. Muna gane wannan? To kun ga wannan ilimi, wato ilimi ne na sanin almawaqit. Sai dai wannan ayar idan ka duba cikin wani littafi sunansa alqadaya alfiqhiyya almu'asira na ustazu doktor Asadullahi al-Zahir, asalinsa ɗan ƙasar Afghanistan, profesa ne na ilimin fiqhu wanda yana karantarwa a ma'ahadul ali na Rabitatul Alamul Islami, kuma ya buga littafi akan alqadaya al-mu'asira, wanda kuma wato majalisa ta malamai ta fiqhu ta duniya ta buga ɗaya daga cikin littattafansa. Da aka zo sai aka tattauna mas'ala ta ganin wata. Shin ya halatta a yi amfani da ganin wata ko ya halatta a yi amfani da alhisabul falaki? Don Allah ya ce huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Allah ya sanya mishi manazil. To za mu yi aiki da manazil mu ce shikenan yau ba za a ga wata ba ko yau za a ga wata? Mas'ala ce wanda kun san duk shekara sai an buga. Haka ne ko ba haka ba? To sai aka tara malamai na duniya. Aka ce to wannan mas'ala ta ganin wata tana son a tara malamai na yankuna daban-daban daban-daban, a kawo dalilai, a fitar da mas'aloli a gani, ko a yi ittifaki ko a samu aghlabiyya, ya za a yi? An gane ko? To da aka zo aka tattauna, waɗansu malamai suka tafi cewa abin da shari'a ta ce shine hadisai na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace hadisi yana cikin Sahihul Bukhari da Muslim, sumu li ru'yatihi, ya ce mi wa aftiru li ru'yatihi. Akwai hadisi na Abu Huraira a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, akwai hadisi na Abdullahi Ibn Umar shi ma yana cikin Sahihul Bukhari da Muslim, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Sai ce fa in ghumma alaikum, kaga ghumma in ya koyo a gare ku. Wani lafazin ya ce kuma fa in ghubiya alaikum, in ya koyo a gare ku. Yace to sai a cika.
Ko ba haka nan ba ne? Fa akmilu iddata Sha'ban 30, ko a cika idda shi 30. To ko fa uddu, ku lissafa 30. Sai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akalla li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi wal lamu lit-ta'lil, bai ce li hisabil falaki ba. Ina fata an fahimce ni. Da aka zo aka tattauna, kowa ya kawo nashi dalilai, aka tattauna, aka ce to al-aslu huwa ar-ru'ya, domin shi hisab irin wancan ana iya ayi kuskure a cikin shi, kuma abu ne wanda in mun ka ce za mu ba na'urori na turawa dama, can da hisabul falaki ba wai sai musulmi suke yin shi ba. To yanzu in mun ka zo mun ka ce za mu ɗauki hisabul falaki, tana yawa wanda zai ba da wannan lissafin arni ne, ko ba ka dan ba ne? To mu ɗauki ibadan mu, rukunin mu na musulunci, mu wara shi a hannun arni, ba zai yiwuwa ba. Muna ganewa? To amma Sheikh bin Baz a ƙarshe da aka tattauna aka tattauna ce to abin da ya kamata a ɗauka shine cewa gani shine asali, domin akwai mutanen da suna ƙauye, akwai mutanen da suna daji, su ba su da na'ura, ko ba ka nan ba ne, kuma su iya lissafin falak ba. Amma ana iya isti'ana da hisabi, amma ba dan a yi itimadi a kan shi ba. Muna ganewa? Ana iya a yi isti'ana da shi, amma ba don mi ba, ba a dogara da shi. Wannan abin da yasa nake son in kawo shi, saboda yanzu sallah da muke yi, kun ga yanzu nan in an ka zo za a yi sallar la'asar, wani yana nan da salula ta yi, sai ta ce Allahu akbar, sai ce lokacin sallah ya shigo. Idan na'ura ba ta ce mishi lokacin sallah ya shigo ba, wai shi bai da lokacin sallah ya shigo ba. Muna da mutanen da irin wannan aƙida. Ya kamata ku shiga taitayin ku. Zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akwai satellite, akwai internet, akwai WhatsApp, da ni suka yi sallah? Da yanayi an kai sallah. An ka ce maka in ka diba cikin littattafan hadisi da fiqhu, in rana ta kai tsakiya ta dan karkata kaɗan, lokacin mi yayi? Azhar. Dan haka daga lokacin da 12 da minti 15 ta yi, magana ta riga ta kaji. Da salurarka ta ce Allahu akbar, da kar ta ce Allahu akbar, mun sallah za mu. Idan rana ta kai daidai mutum tsawon daidai tsawon shi, kurwar shi kenan ko lokacin inuwa shi ko kurwa, don ana cewa inuwa ko kurwa a rama. Wannan lokacin mine? Lokacin la'asar. Da salurar ta ce Allahu akbar, da kar ta ce Allahu akbar, mu wasu ne wasu gare mu. Idan rana ta faɗi, da salular ta ce Allahu akbar, da kar ta ce Allahu akbar, sallah za mu yi. Idan shafaki ya koyi wannan jajajaja, ko shi ne cikin shafaq ba, da salular ta ce Allahu akbar, da kar ta ce Allahu akbar, sallah za mu yi. Idan alfijiri ya keto, ko ta ce Allahu akbar ko ta ce ba, za mu yi sallah. Waɗannan abubuwan za su taimaka ne, amma ba a itibari a kansu, tunda na'urar tana kuskure. Wata rana kuma in suna hannun kafirai, to in sun karge lokacin wa sai mu ki aiki da abin da shari'a ta tabbatar fiye da shekara 1000, mu dawo mu laƙe masa salula da ake hannu. To kai yau kana da salula, ka faɗa mu da lokacin sallah, to sai salular ka ta ɓaci. Zabar ma sun ka ce mata nirgati. Abinda muka faɗa ya zama to daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله رب العالمين.